Wata sabuwa, shugaban kasan Ivory Coast ya fito ya yi bayani yayin da ake ta yada labarai an masa juyin mulki. Ya fito ya yi maganan cewa muddin idan ECOWAS suna nan da Turawan Faransa, babu wanda ya isa mai juyin mulki a Afirka, saboda suna nan ready, idan a kansa ne za su iya mutuwa. Ya ce yana tabbatar da shauran ƙasashe a Afirka wanda ba mulkin dimokuraɗiyya ake yi ba, za su tabbatar da sun ƙwace mulki a hannun sojojin nan, sun dawo da ta dimokuraɗiyya. Kuma yana kira ga chairman ECOWAS, wato chairman na ECOWAS shine shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, abokin tafiyan cin mushensa. Ya ce yana kiransa da gaggawa a yi ƙoƙari a ɗauki mataki akan ƙasashe kamar irin su Burkina Faso, kamar su Mali da Nijar da sauran ƙasashen da soji ne suke mulkanta. Shin menene ra'ayinku? Abin da ya sa muka ki kawo muku labarai duk lokacin da ake yaɗe-yaɗen cewa an masa juyin mulki, ba mu samu labarai cikakku tabbas an mai juyin mulki ba, shi yasa ba mu ce komai ba. Ba ma son mu kawo labari muku daga ƙarshe ku ga labarin kanzon kurege ne. Kuma ba ma kawo labari don mu burge wani. Duk abin da kuka ga muka kawo muku, to abu ne wanda aka faɗa ko kuma yake faruwa. Shin menene ra'ayinku? Shi Alassane Ouattara yana ganin kamar ya fi ƙarfin mutanen Ivory Coast kenan, to ya jira lokacinsa.
Tofa a nan kuma Ukraine da kuma NATO su ne suka hari shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin yayin da suka hari jirginsa da wani drone domin kashe shi bayan ya tafi kai ziyara Kursk, ɗaya daga cikin yankunan da suka karɓa daga hannun Ukraine. Daga nan ne fa Air Defense System na ƙasar Rasha suka san da zuwan wannan drone ɗin yayin da suka lalata shi kafin ya kai ga zuwa shugaban ƙasar Rasha. Daga nan ne fa aka ɗauki shugaban ƙasar Rasha aka koma da shi fada. To fa jama'a, wai me yake faruwa ne a Rasha? Menene ra'ayinku dangane da wannan?
Wato inda abin ta kai ta kawo har ta kai ta kawo yau ya fito yana magana kan cewa wai in dai har akwai America, France da sauran ƙawayensu, wato wai ba zai taɓa yiwuwa a ce mulki ne ya tafi ya bashi ba. Wai in dai har akwai wa'in ga ƙasashen America, Faransa, to ba zai taɓa yiwuwa a ce mulki ne ya tafi ya bashi ba, ko da an yi mai juyin mulki, inda yake cewa to lalle ya tabbatar da mulki ne zai dawo hannu ne komai daren daɗewa. Wato sannan kuma yana kira ga ƙungiyar ECOWAS, musamman yana kira ga Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙungiyar ECOWAS, wai da ya fito wai yayi magana, wai yana kira ga ECOWAS da su kore wa'inga sojojin da na yi juyin mulki a Afirka, wato Niger, Mali, abin nan Burkina Faso da ma can ƙasa tasu Ivory Coast, wai da a kore su a dawo da abin nan dimokuraɗiyya. Yana kira ga ƙungiyar ECOWAS da su kore wa'innan sojojin, wai a dawo da dimokuraɗiyya a ƙasashen Afirka. Wannan shine izgilin da yake ta yanzu. Sai batu yake ta ya kira nan kaza, ya ce ya shammace Afirka, Afirka gaba ɗaya ma yake shammata yanzu halin da ake ciki sakamakon jin mulkin da aka yi mai. Yanzu dai ta riga ta ƙare mai, babu abin da yake illa shammata Afirka, kaza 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 kaza, in dai da kuma izgili ga Ubangiji, shi kaɗai ne yake ta fama yi. Yanzu dai halin da ake ciki, mu Afirka ba ma buƙatar kwata kwata, ba mu sun dimokuraɗiyya, ba mu sun dimokuraɗiyya. Mun yi a kore muna dimokuraɗiyya ta ba mu wuri, ba mu sun dimokuraɗiyya yanzu kwata kwata. Muna fatan Ubangiji Allah ka taimake mu. Duk wanda ya ce zai dawo da dimokuraɗiyya a ƙasashen nan, Ubangiji Allah ka ga bayani Allah.